Kyautata musu, duba da abin bil walidaini ihsana, wasu insana bi walidayhi husna. Saboda haka wannan shine abin da ake nufi, ba yi musu biyayya ba kamar yadda waɗansu ke fassara. Birru na walidain ana nufin al-ihsanu ilaihima. Saboda haka yi musu biyayya na ɗaya daga ciki, da kuma duk ragowar abin da zai zamanto ya ɗau birru. Shi yasa malamai idan sun zo fassara birrul walidain sai su ce wato abu ne da yake mutlaki, duk abin da ya zamanto urfi, wani ba al'adar waɗansu al'umma ta tabbatar cewa wannan kyautatawa ne, to wannan shine abin da Allah yake so a yi. Saboda Ubangiji subhanahu wata'ala bai wato fayyace abubuwan ba, haka ma a hadisai ba a zo an fayyace abubuwan ɗai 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 bayan ɗaya ba. Saboda haka tunda aka ce birru kyautatawa, to duk abin da zai zamanto kyautatawa ne a al'adar da mutum yake, urfi kenan, to wannan shine abin da ake nufi kyautatawa. Ko yana faruwa ne bil qawli, a furuci, abin da mutum zai faɗa musu furuci, wa bil fi'li, da abin da mutum zai aikata, wal bil infaqi alaihima, da kuma abin da mutum zai ciyar da dukiyarsa da abin da ya cancanta. Wannan shine birru alwalidaini, yi wa wato kyautatawa iyaye guda biyun, uba da uwa, wasilatil arham, da kuma sada zumunci. Qala Allah ta'ala, Ubangiji mai girma da buwaya ya ce wa abudullaha, ku bauta wa Allah, wala tushriku bihi shay'a, kada ku yi hada shi da wani a cikin bauta, kada ku hada shi da wani a cikin bauta, kada ku yi shirka da shi a cikin bauta. Wa bil walidaini ihsana, kuma ku kyautata wa iyaye, uba da uba, uba da uwa. Wa bil walidaini ihsana, ku kyautata wa iyaye biyun. Wa bilil qurba, sannan ku kyautata wa makusantanku, wal yatama, da marayu, wal masakin, da miskine, wal jari dhil qurba, da makoci wanda yake da kusaci, manufa wanda yake da dangantaka ta jini, wal jari junubi, da makoci wanda yake babu dangantakar jini ko kuma na nesa, wasahibi bil jambi, da aboki wanda zai zamanto mutum zai yi musahabarsa, manufa zai tarayya da shi, wanda yake dab da dab da shi. Wannan duk mun ba da yake bayanin ya gabata a can gaba bayan ne, shi yasa ban tsaya ba, duk bayanin ya gabata. Sahib ana ce yana ɗaukan ma'anar aboki, a ɗaukar ma'anar mata wadda mutum ya zamanto ta yi wanda kuma kuka yi tafiya tare da shi, dukkan sahibu bil jambi. Wabni sabili, da kuma ɗan tafarki, wani wanda ya zamanto guzurinsa ya yanke, za a bashi, za a yi tafiya tare da shi, a kyautata masa. Amma malakata aymanukum, da kuma abin da hannayenku suka mallaka, ba bayinku ko kuma waɗanda suke aiki a ƙarƙashinku, wanda suke aiki a ƙarƙashinku. Wannan ayar ta gabata a can baya. Wa qala ta'ala, Ubangiji madaukakin sarki ya ce wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Ku yi wa Allah takawa, shi ne ku bi umarnin Allah, ku nisanci hanin Allah a cikin abin da ya umarni da shi da abin da ya hani da shi, ku halarto shi a duk inda kuka samu kanku. Kuma alladhi tasaaluna bi, ubangijin nan da kuke yin magiya da shi, ubangijin nan da kuke yin magiya da sunansa, manufa dan shi, dan shi. Abinda ake nufi tasaaluna bi wal arham, akwai fasarori. Ɗaya daga cikin mafi girman fassara da aka yi shine manufa kuna roƙon juna da shi. As'aluka billahi, manufa ina roƙonka dan Allah yi min kaza, kamar yadda muke ci a nan, dan Allah yi min kaza, dan Allah yi min kaza, dan Allah yi min kaza. Wal arham, wal arhama Allah alladhi ittaqullaha, da fata kenan, alladhi tasaluna bi, wal arhama alladhina tasaluna bi, wal baya zaman tawafi ne akai, da kuma zumunci da kuma shi ma kuke yin magiya saboda shi, saboda shi wato zumuncin. Ina wato kamar yin Laraba suna cewa dan Allah, dan zumuncin da yake tsakaninmu, wani ba mutum zai wa mutum magiya, ina roƙonka ka yi min kaza dan Allah, dan kuma zumunci da yake tsakaninmu, dan zumunci da yake tsakaninmu. Akwai tattaunawar malamai a kai, amma nan ɗaya daga cikin fassarori ne, kuma fassarorin zaunannu ne, ba kamar yadda waɗansu ke cewa an shafe wannan hukuncin ba, saboda ba rantsuwa ba ne, a magiya ne, magiya ne.
San waɗansu suna cewa wannan yana kama da ayar da Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin, wato wanda yake faɗa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kula asalukum alayhi ajran illa al mawaddata fil qurba. Ba wani abu nake roƙo a wajen ku ba sai abin da yake tsakanin mu, na roƙon ku ne da abin da yake tsakanin mu da ni da ku na kusaci, wani ba ku dangi na ne, ina roƙon ku da wannan. Saboda haka wal arham wannan shine manufa. Kaga girman wannan kenan Ubangiji subhanahu wata'ala ya tabbatar da Imam Nawawi ya kawo ne babin cewa wannan ayar tana nan kuma ya halatta a ci gaba, ba wai hakaito abin da da Larabawa suke yi ba ne, a abu ne da za a iya yin sa har yanzu. Wani ba zumunci ana roƙo da shi kuma ana ganin girmansa, saboda haka za mutum zai iya cewa dan zumuncin da yake tsakaninmu kai kaza. Wa qala ta'ala, Ubangiji mai girma da buwa ya ce, wallazina yasiluna ma amara Allah bihi ay yusal. Da ya bayanin muminai, yana bayanin muminai da sifofinsu, to sai ya bayanin cewa daga cikin sifofin muminai waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya yi wa alkawari mai kyau shine su ne waɗanda suke sadar da abin da Allah ya ce a sadar. Me Allah ya ce a sadar? Dukkan abin da Allah ya ce a sadar, to su suna sadar da shi. Daga cikin kuma mafi girma shine zumunci, saboda Allah ya faɗe shi a cikin ayoyi da yawa, kuma Ubangiji subhanahu wataala ya yi bayanin cewa a sada wannan zumunci. Saboda haka daga cikin abubuwan da suka zamanto suna yi shine sadar da wannan zumuncin. Kishiyarsu shine wa yaqtauna ma amara Allah bi an yusala wa yufsiduna fil ard. Su ne waɗanda suke yanke abin da Allah ya ce a sadar kuma suke yaɗa barna a ban ƙasa, suke yaɗa barna a ban ƙasa. Wa qala ta'ala, daga cikin ayoyi da yake nuna wato sada zumunci da biyayya ga iyaye, malam ya kawo mana ya ce wa wasainal insana biwalidayhi husna. Mun yi wasiya ga mutum akan iyayensa. Ya Ibn Abi Waqqas, Sa'ad ibn Abi Waqqas ya kasance mai tsananin biyayya ga mahaifiyarsa, yana tsananin biyayya ga mahaifiyarsa. Sai musulunci ya zo, sai musulunta, ita kuma sai ta ƙi musulunta, tunda ta san tsananin biyayya da yake yi mata, cewa baya saba umarnin. Inda ki mi'at nafs, da ce kina da rai guda 100, rai 100, wannan ran a ɗau wannan ran da zafin mutuwa da waye da za a ji, sannan ki ƙara rayuwa, a ƙara ɗaukan wannan ki mutu, a ƙara ɗaukan wannan, ba zan bar wannan addinin naki ba, sai dai ki san yadda zaki. Ita ma ta ga abin yayi nisa, sai zamanto ta koma cin abincinta, sannan kuma ta abin da ta bawar Sa'ad ibn Abi Waqqas. To shine Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wasainal insana biwalidayhi husnan, a kyautata, wa in jahadaka, idan har suka yi wato suka nemi tilasta maka cewa kai shirka da ni, fala tudaihuma, kada kai biyayya a gare su, wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa, ka kyautata musu a irin kyautatawar abin duniya, ba addinin ka ba. An gane? An gane? Wannan kiyasin sai yanda zaka gane. Yanzu misali sai zamanto Allah sai ba ɗanka arziki, arziki mai yawa, sai zamanto baya baka wannan arzikin, kai kuma kana cikin tsananin buƙata, zaka ji haushinsa ko baka ji haushinsa? Ba mutane ma za su yi magana a kansa, ko ba haka ba ne? To da ɗanka ya zamanto ya yi yana da wadata bai baka wannan kuɗin ba, da kuma a ce ɗan naka ridda ya yi, ba musulmi ba ne, wanne za ka zaɓa a ciki? Eh? Wanne za ka zaɓa a ciki idan da misali ɗaya daga ciki lallai ɗaya ya faru, ko ya zamanto ba musulmi ba ne, ko kuma ya zamanto yana da kuɗi baya baka? Na? To saboda haka ashe kenan idan ya zamanto wannan ya fi zamantowa gara, kuma akan cewa kafin ganin munin cewa yana kan kafirci, gare ya zamanto ya hana kai kyautata maka akan waɗannan abubuwan. To babin aula kaga iyayenka ya zamanto musulmi ne, Ya zamanto baka kyautata musu ba ya fi muni akan yanayin yadda kake kallon ɗanka, gare ya zamanto da riddarsa akan ya zamanto da kuɗi yana hana ka a cikin waɗannan abubuwa. Ina fata an fahimce ni. Abinda nake so a fahimta shine kamar yadda ba za ka so ɗanka ya zamanto a haka ba. Idan ya zamanto kafiri, za ka ci gaba da mu'amala da shi? Ka yanke alaƙa da shi, ba kai ba shi. Amma idan ya zamanto da wancan misali ruwa yake yi, ya ba zai baka ba, zai waɗannan abubuwan ba, kana jin cewa da sauƙin alaƙa tsakaninka da shi. An fahimta? To idan ya zamanto iyayenka ne, duk zafin wannan abin da misalinsa kake ji akan ɗanka, na misali ne akan ɗa, saboda duk zafin da zaka cewa yau ɗan mutum ya yi ridda ba musulmi ba ne, mutum zai ji a cikin zuciyarsa, to mutum haka zai ji akan wannan iyayen nasa, amma kuma wajibi ne ya musu biyayya. Ku fahimci abin da nake son faɗa? Wajibi ne kai musu biyayya duk da wannan zafin da a ce ɗanka ne ya zamanto ba kai ba shi, ka sallame shi, ka yi komai da komai da shi. To in iyayenka ne tare da wannan dole kuma wasahibu ma fi duniya ma'arufa. Ba fahimci abin da nake son faɗa? Saboda haka duk zafin da zaka ji a kan iyaye, ka san zafin bai kai cewa su hana ka ba, ba su ci da kai ba. Hawan ɗan zai ce to me suka yi min, ni da suka watsar da ni, ba su kula da ni ba, su yi komai da ni ba. Ko ba haka ba ne? Ba haka yaran suke faɗa ba misali yanzu? Ko ba haka ba ne? To wannan kaga kuka ce bai kai zafin kafirci ba. To ko da kafirci suke yi an ce ka biye musu, balle ba su ci da kai ba, balle ba su saka a makaranta ba, balle ba su biya maka buƙatar da kake so ba, balle suna da kuɗi suka zamanto marowata ba sa yi. Gashi nan suna kallon ka sun tafi suna taimaka 'ya'yan waɗansu, kai 'ya'yanku sun hana ku. An fahimci abin da nake nufi? An fahimta? Saboda haka sharaɗin yi wa iyaye biyayya a musulunci, biyayya za ka yi babu sharaɗi. Sharaɗi kawai ba ka yi musu biyayya akan saɓon Allah ba. Duk abin da suka yi maka wajibi ne kawai kai musu biyayya, ba ka da zaɓi. Ba sai sun kyautata maka ba, ba sai sun baka tarbiyya mai kyau ba. Kai ka je ka gano tarbiyyar ka kalamanto halus sunna ko kalamanto ma abin da ka zama ka kyautatu, dole ka yi musu biyayya. Ina kuma ga wanda zai zamanto aqida ce ta bambanta ku. An fahimci abin da an fahimci wannan ayar? Aqida wanda su ma sun ce la ilaha illallah, kai ma ka ce la ilaha illallah, amma dai fahimtar ka da fahimtar su ba daidai ba. Kuma a ganin ka wannan fahimtar akwai yiwuwar cewa ma sun yi nesa da Allah, na ba lallai zamanto fahimtar ka sun zamanto kafirai ba. To kafirai ma idan ya zamanto ka san za su je su bauta wa gunki, wasaibu ma duniya ma'rufa. Dan mutum ya san girman haƙƙin iyaye ne, babu wai wani kawai sai an yi min kaza za a yi min kaza, babu. Sun haife ka sun gama, su koma su yi baccin su kici da kai, su yi komai, su baka ka wulaƙanta a duniya, kai komai da komai. Wajibi ne ka kyautata musu. An fahimci wannan? Shi dalilin da yasa na kawo wancan misalin dan ya zamanto mutum ya fahimci wannan misalin. Abinda misali za mu fi fahimta akan 'ya'yanmu, za mu fi ɗaukan zafi, za mu fi ɗaukan watakila mutum zai kasa bacci ransa bai ya zamanto kawai yau ya bar musulunci, Allah ya kiyaye. Ko mutum zai kasa bacci, zai ka to iyayensa, to tunda mutum zai dama kan 'ya'yansa, shi yasa ne misalin akan ɗa, akan a wannan iyaye, akan ɗa, dan mutum ya fahimci girmansa akan iyaye. Duk abin da suka hana ka, duk abin da suka yi maka, haka da uzuri. Saboda yanzu an zo wani zamani sai a ce to me suka yi min, suna kallo na ni da kaina na je na yi makaranta, ba san yanda aka yi, ba san yanda aka yi, duk ba san yanda aka yi komai ba, amma sun san yanda ka zo duniya yi, sun gama. Da suka zo duniyar ma suka yadda kai a ƙofar masallaci, aka tsince ka baka ba san babanka ba, sai da ka girma tukuna suka ga ka zamanto wani hamshaki mai kuɗi, suka ce ai mu ne muka haife ka, a je a yi DNA. Aka je aka yi DNA aka gano bayan da za ka yi haka, za ka yi musu biyayya. Wasaina al-insana biwalidayhi husna, biwalidayhi husna. Wanda haka wannan mutum ya kyautata musu, wasiya kenan. To sannan aya ta gaba, wa qada rabbuka, Allah ya hukunta, Allah ta'budu illa iyyahu, cewa kada ku bauta wani sai shi, wa bil walidaini ihsana, kuma ku kyautata wa iyaye.
Imma yablughanna indaka al-kibar, malamai suna maganar cewa Allah yana yawan hada. Kaga a wancan ayar ta cikin Suratul Nisa'i, abudullah wala tushriku bi shay'a wa bil walidaini ihsana. Nan wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Wani ba kamar jerin yana nuna na Allah ya faɗa abu mafi muhimmanci shine kar a yi shirka da shi, sai ya faɗi kuma abin da yake biye masa shine kar a saba wa iyaye. Wani ba kar a ki kyautata wa iyaye, kyautata wa iyaye, kar a ki kyautata musu. In ma yablughanna indaka al-kibar, matukar ɗaya daga ciki, idan ɗaya daga cikin su indaka al-kibar ahaduhuma, idan ɗaya daga cikin su girma ya kama shi ya zo masa, aw kilahuma, ko duk su biyun girma ya zo musu, fala taqul lahumu uff, kada ka faɗa musu kalmar ƙosawa. Kalmar ƙosawa, uff, ka nuna mutum yayi tsaki, mutum yayi kwafa, inda mu misali tsaki muke, ko mutum yayi kwafa ko wani abin makamancin haka, to duk gaba ɗaya ba za ka yi wa iyayenka mantana, ko ka juya ko ka buga kafa ko ka yi waye. Wannan an faɗi wanda aka fi faɗa da baki ne a yi, saboda haka ba za ka yi ba bil qawli, ba za ka yi ba bil fi'li. Za ka iya juya fu ka buga ƙofa da ƙarfi, ka je a cikin magana ka kashe wayar. Ko shine a yawancin mutum ya san ma'anar cewa yana cikin tsakiyar magana fuf ka kashe wayar, yana nufin wulakanci kenan, ko na kosa ka dame ni. Wannan wala taqul lahumu uff ne, ba wai faɗa a baki bane, bil qawli ne ko bil fi'li. Ka buga ƙofa ka zo fita, buf ka buga bum, ya wannan manufa na kosa shine uf a kalmar atabajjar, shine shi yasa in an zo a tafsiri yake atabajjar, manufa wato na sike da wannan abu, shine kar ka yi kakka sike, shine ma'anar uf din, da faɗa da baki ko kuma aikace, karka ce ka sike, haka kawai za ka haƙura. Kuma wannan yana gani ba ko baya gani ba, ba ci haka wai sai yana gani ba. Za ka iya zuwa ka samu abokanka ne, wallahi ba wannan kawai an sani a gaba ya da kaza da kaza da kaza, ko baya nan baya nan, Allah yana nan, shine ya faɗa. Dan anan ba ce maka wai sai yana ji ko yana gani ba. A tabajjar kakka nuna kosawarka shine inda za ka. Hada kullahu ma ufin wala tanharu ba, karka hantare su ba suna cikin ma ba ka fahimta bane, ba ka ganewa. Haka wannan haka ne ga ba ka ganewa ne, a'a baka fahimta ba, ba ni ba haka na ce ba ko wani abu. Wannan kamar hantara ne, bar shi ya sauka ka so, sannan sai kai mar bayani. Wa qul lahumu qawlan karima, ka faɗa masa magana mai girma, man ba mai karrama, mai girmama. Waqfid lahumu janaha dhulli, ka sassauta musu fuka-fukan kaskanci, minar rahmati, na daga jin kai. Fuka-fukan abin da ake nufi, misali yanda misalin za a gane, kasu kun san yawanci idan ana ruwa sai zamanto tsuntsu ko tsuntsuwa, tsuntsuwa ko ana cewa tsuntsuwa, tsuntsuwa sai zamanto tana da 'ya'yanta, ana ruwa, kun san yadda suke musu ko kaza ma tana yi, ta yi wannan abin sama take ɗagawa ko kuma ƙasa take yi, kaga za ta yi ƙasa. Shine jana mutumin ya sassauta. Za a ganta cewa idan mutum yana son ya zamanto ya sassauta, ya nuna ƙasa ƙasa, sai shi yasa za ga ya ɗan risina, ya ɗan haka. To wannan janaha kamar ta yi ta yi ƙasa da matsayinta haka, kamar ta kaskanta kenan ko janaha Abdullahi, manufa ta yi ƙasa. To wannan shine abin da ake so ka yi musu su, sai ka dawo daidai su saboda jin kai. Saboda a ka'idar rayuwa idan suka girma sai su koma yara, kai kuma a lokacin kai ne babba, inda za ka fi su hankali, za su yi abin da ba daidai ba, za su yi waɗansu abubuwan. To kai kuma sai ka yi ƙasa, ka dawo matsayinsu, kamar yadda su ma a da lokacin da kake ƙarami sai suka dawo matsayinka. In suka zo ka yi musu magana, gwalan gwalan ya faɗa maka, eh ba haka ba, eh kaza, kai ta amsa, ba haka yake yaran ba. Don da ke da ɗaya san haka yake, ya zo ya taima surutu, kai ma kai ta surutu. Wai akwai wata kakar tana ba mu labari, tana ba yayyan mu labari, mata ba su labari, tana cewa wai wani ne ya aurar da yarsa. Da ya aurar da yarsa sai ake ta cewa kawai gara da waɗansu abubuwa, ya ce a'a, Ni yata ba zan yi mata komai ba har sai ta haukace tukuna, sai ta dan fara hauka tukuna. Ita mamakin ya za yi wannan lafiyarsa kalau da zai yanka wa yarsa wannan mummunan fata. Aka daɗe, aka daɗe, aka daɗe, da ba abin nan da har Allah ya kaddara sai ta zo gida goyon ciki, haihuwar fari. An za ana dadewa kafin a haihu. Ta zo bayan shekaru ta haihu ta dawo. To shikenan, aji ta cikin ɗaki tana yi yaran nan, za ka yi kaza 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 ko to ai kaza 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 kaza. Uwa ce sai ta ba da labari, sai kai zaton da wani mai hankali yake, kowa ya san yaron na baya fahimtar wannan labarin, ko yana fahimta? To kai kuma ba ma ukaci ba zai zauna yana magana ta abin da ya ce to lokaci ya yanzu zan bayar, shine abin da yake nufi. Saboda kai ma ko a matsayinka na namiji haka kai mar. Shi yasa ake ba da wata kissar wani mutum, wata kissa ce shahararriya a duk duniya, na ga al'adu diya suna da ita. Uba ne, kaka ne, a uba ne yake, sai ɗan sai suka fita da ɗansa, ya fara tsufa, tsufan ya fara zuwa, ya zo sosai, irin haɗɗan yana fara ƙosa. Sai wani tsuntsu ko cakwaikwaiwa kowa ya haka ne zo sauka akan bishiya kusa da inda suke, a inda suke zaune. Sai tambayi ɗan nasa, sai ce wannan me ya sauka? Sai ce jaba ko baba, wannan cakwaikwaiwa ce. Can bayan minti 5 ko 10 sai ya ce wannan me ya sauka ɗin nan ne? Cakwaikwaiwa ce, na faɗa maka ɗazu. Can bayan wani lokaci sai uban ya ƙara tambaya, sai yake cewa wai me ya sauka ɗin nan ne ana? Haba baba, na fa gaya maka fa cakwaikwaiwa ce, na ce maka cakwaikwaiwa ce, ni wallahi kaza. Ya kama faɗa, ya faɗa, ya faɗa, ya faɗa. Sai uban hawaye suka zubo mara, sai ya ce da Allah na son je ka ɗaki, ka je ka ɗauko min, za ka ga littafi kaza da kaza, ka ɗauko min exercise. Je ɗauko mar wannan exercise. Ɗauko mar, ya kawo mar, sai buɗa mar, ya ce karanta nan. Sai ga ya rubuta a ciki, yau na yi farin ciki sosai, ɗana wane ya fara bakinsa ya fara buɗewa, ya ga wani tsuntsu ya sauka akan bishiya, ya ce min baba wannan me? Na ce mar tsuntsu ne. Ya dariya, ya dariya, sai da ya tambaye su 35. Ya ce kuma duk na bashi ansa saboda farin ciki cewa bakinsa ya fara buɗewa yana tambayar wannan me. Sai kuma tambaye ka so uku, bai kai 1 over 10 ba, ka kosa. To yawanci shi yasa ake so kai ma ka yi din domin ka san irin abin da suka yi. Duk abin da kake tunanin za ka yi wa iyayenka sun yi maka, sun yi maka wannan sassautawar da kaskanta da cewa wannan ba matsayinsa ba ne, bari mu yi ƙasa. Duk yadda kake ganin ka girma, bayan ka girma suna tsananta maka, kana ƙarami sun yi maka. Wataƙila ma ba ka iya sawwara yadda suka yi ɗin ba, saboda wataƙila tana iya wani yayi wasan, yayi waye, yayi waye. An fahimta? Wannan shine ma janaha dhulli, ka sassauta musu. Wa qur rabbi irhamwa, ba ma wannan ba, ka ƙara da addu'a gare su, ya Allah ka ji kansu kama rabbayani saghira, kamar yadda suka zamanto sun ji kaina ina ƙarami. Saboda a mai da kai ƙaramin ka koma ƙarami, ka ga cewa an kai ne yau ka koma kamar su, tunda Allah la yakhlaqu min dha'fin ko kuma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa kuma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba. Man ba sun koma da kenan. To kuma matuƙar ya zamanto waɗanda suke sun girma ba za su yi wa na ƙasa haka ba, to za ga cewa yaran ma za a daina yi musu, sai zamanto yaran ma ba yin tausayi. Ka duba iyayenmu na da, ka duba yanzu iyaye mata wanda idan sun janyo yaro a hanya, ka ga cewa iyayenmu na da irin waɗannan wanda ba su yi karatu na wasu ba su yawa. Ta kaga yaron ban za ga an fusgo shi, an jawo yaro akan titi, wani lokaci sai ka tsaya ka yi wata magana, haba baiwar Allah da ki je wa yaron nan haka. In adda za lokacin ma yara za ga wata uwa ta yi wa yaro haka, ba zai yiwu ba ka gani ba. To saboda me? Saboda ita ma din ba ta tunanin za a yi mata bayan ta girma. Haka sai zamanto al'adar ta fara birkicewa, sai zamanto ba a tausayawa na ƙasa ɗin guda biyun gaba ɗaya, da wanda yake ƙarami da wanda yake babba. Saboda haka na tsakiya sai ce to me abin sha'awa a haihuwar, me abin sha'awa a haihuwar? An haihu ma yaran nan na zamanin nan kaza kaza kaza, sai haihuwar sai ta zamanto ja baya. Amma da sha'awa mutum yake, baka san waye zai amfanar da kai ba. Kuma haka Allah ya ce aba'ukum abna'ukum la tadruna ayyuhum, baka sani wataƙila na ƙarshe shine zai zamanto Allah zai mar zai kyauta, zai ji kanka da shi.
Wataƙila ko na farko, wataƙila ko na tsakiya, baka sani ba. Saboda kar ka tsani wani daga cikinsu. To kamar haka kar ka tsani bayan girman, baka san a wannan girman Allah abin da yake kare maka ko yake maka a cikinsu ba. Wannan a cikin wannan ayar, wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Kuma wannan ayar, yablughanna imma yablughanna indaka al-kibar ahaduhuma, wannan mutum ba za ka iya fahimta ba sai iyayenka sun tsufa. In iyayenka ba su tsufa ba, wallahi duk yanda kake ganin sun takura maka wasa ne. Duk yanda kake ganin wato an yi maka ba daidai ba, wasa ne, sai ran da ya zamanto sun tsufa, sun fara rikirkice. Allah ya kiyaye su ma ba su samu dementia ba. Wani ba irin mantawa ɗin nan, ka zo a ce wannan waye kai? Yana abin yanzu yayi yawa, yana ɗan yin yawa yanzu. Uba ya manta da 'ya'yansa. Shi yasa da yawa akwai wanda kuka na ga wani clip waɗansu wanda suka yi wani irin abin nan, yana zama suka yi suna taron mota. Taron mota za su hau mota su tafi. Baturiya ce da baturi. Dattijo yana zaune da ciki, tana da ciki ita, amma tana dab da haihuwa irin wata 9 ɗin nan ko 8. Da ya kalle ta, ya juya ya kalle ta, ya juya ya kalle ta, ya ce, "Allah sarki, kina da miji?" Yake ce, "A mijin ya mutu kaza da kaza." Yanzu ke da wa kuke zaune? Ta ce, "Allah ni kadai ce, sai ni sai wani abin nan mahaifina." Sai za a iya ɗaukar nauyinki kaza da kaza, ya kula da ke? Ce, "Wallahi ai ba ma ya gane ni." Ga wata wannan bai ji daɗi ba, ya ta jin tausayin ta, ya ta mata tambayoyi duk gaba ɗaya, tana ta bashi amsa. Sai motar za ta ɗauki ta zo irin da station ɗin, sai ta zo ta tsaya. Motar tana tsaya, sai dai ce mar, "Baba, tashi mu tafi." Shine baban nata wanda yake taimata waɗannan tambayoyi. Ya manta ta, ya ma abin nan bai ma san da ita ba, yana tambayar haka. Kuma yana faruwa. Ku tambayi waɗanda Allah ya kiyaye iyayen suka samu dementia, za ku ga ku tashin hankalin ba kaɗan ba ne. Mutum ya zo mahaifinsa ya manta da shi. Yanzu yana yawaita a cikinmu, ban sani ba da, ban san me yasa baya ba shi da yawa ba, amma yanzu ya fara zamantowa cutar. Ya fara zamantowa cutar tana yawaita. Ana cewa wanda suka zamanto makaranta Alkur'ani mahaddatansa ba sa samun wannan abu. Da shi ma baturen ya faɗa, ɗaya daga cikin hanyoyin da za ka shi ne ka rinka yawan karatu, kana haddace abubuwa, ko da ba riƙewa za ka yi ba. Kana yi kamar kana training ɗin ƙwaƙwalwar ne, ka hana ta abin nan ta mutu. To wannan idan Allah ya jarrabe ka da iyaye bayan sun kai girma sosai, wallahi sai dai haƙuri. Sai dai haƙuri. Kwanan nan akwai ɗaya daga cikin maƙocinmu ya tashi daga nan. Babansa bayan girma ya zo masa, bayan ya koma garinsu, a can garinsu inda suke, a ƙauyen da suke. Sai Allah ya jarrabu uban da leukemia, irin ciwon jini ɗin nan, kyansar jini ɗin nan. Ya tsufa, ya tsufa, idan ya fi 90 da ya fi 100 da wani abu. Ya tsufa kuma ya ƙi mutuwa. Ya yi dan kalmar da za ake faɗa yanzu kenan. Da an zo an zuke jinin da ya zo haka zai ɗauka ya je, kaga ka san abin kuɗi ne. A ɗura mar, yana ɗura mar jinin, wannan abin ya ƙara ƙone jinin yake. Haka yi ta fama da uba. Har a cikin dangi da waɗansu wanda ba shi ba suna fatan kai wannan dai Allah ya kawo dai abin nan ɗinsa a huta. To wannan ita ce jarrabawa ta haƙiƙa. Kaga cewa ka haƙura da wannan, kana wato kana jiran lokaci ba tare da ka nemar fatan abin nan ba, saboda mutum bai san shi abin da zai kare da shi ba. Mutum bai san abin da zai kare da shi ba. Allah ya sa mu wato kyakkyawan ƙarshe a cikin waɗannan abubuwan. In ka kuma ka koma ƙasar Masar, wai idan ya mutu ba tare da rashin lafiya ba, sai a ninka murna. Mubarak alaik, bai wahal da ku ba wallahi. Farin ciki za ana wani ne wa juna wai murna. Wallahi alhamdulillah bai wahal da mu ba kawai ya tafi. Ma bai rashin lafiya ya kwanta ba. Kaga ai wato ɗabi'a ta juye, ta murkuɗe. Aya ta ƙarshe, wa wasainal insana bi walidayhi, Ubangiji subhanahu wataala ya wasiya a mutum akan iyayensa, hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin. Wa mahaifiyarsa ta ɗau cikinsa rauni kan rauni, rauni kan rauni, wa fisaluhu fi amaini, sannan ta shayar da shi har kuma ta yaye shi a shekara 2.
An ba da ɗaukan cikin da yayewar shekara 2, shekara 2 a ga wata 24. Anishkur li, saboda haka ka gode min ni da na halicce ka, manufa Ubangiji mai girma da buwaya kenan, wali walidai da wali walidai da kuma iyayenka wanda suka zamanto su ma wata 20 kana cikin mahaifiyar shi, kuma uban ba tsaye ba zaune, yana nan yana ta bibiya, yana ta bibiya. Amma wannan dan a nuna mutum girman yadda mahaifiya su, saboda an fi saurin raina ta. Raini ya fi zuwa ga yaro, ya fi shi yasa wani lokacin yana jin tsoron uban, ita ma sai da ce zan bari babanka zai zo ne zan haɗa ka da shi. To shi ba zai karɓi waɗannan abubuwan ba, sai fatattake shi ma daga gidan ya ciki. Amma uwa duk yanda ya wujijjiga ta sai ta ga cewa za ta dage akan waɗannan abubuwan. Saboda haka shi yasa aka ƙara wasiya akan a riƙe ta. Hadisi na farko a cikin wannan babin, malam ya ce an Abi Abdurrahman Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala sa'altu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam ayyul amali ahabbu ila Allah ta'ala qala as-salatu ala waqtiha qultu thumma ayyu qala birrul walidain qultu thumma ayyu qala al-jihadu fi sabilillah muttafaqun alayhi. Hadisin baban Abdurrahman Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ayyul amali ahabbu ila Allah, waɗanne ayyuka ne suka fi soyuwa a wajen Ubangiji mai girma da buwaya? Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da amsa da cewa as-salatu ala waqtiha, sallah akan lokacinta, mun fa farkon lokacinta. Qultu thumma ayyu, sannan sai ya ce sannan bayan nan sai wanne? Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce birrul walidaini, kyautata wa iyaye. Qultu thumma ayyu, sannan na sake cewa to bayan nan kuma sai wanne? Qala, sai ya ce aljihadu fi sabilillah, yin jihadi dan ɗaukar kalmar Allah, muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka rawaito. Wannan hadisin na ɗaya daga cikin hadisai da ake zuwa yau manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama tambaya. Wani zai ce ayyul a'mali ahabbu ila Allah, a tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wani zai ce an tut'ima ta'ama wa tuqri as-salama wa tusalli bil layli wan nas. Kowanne akwai tambayar. To tambayoyin suna nan daban-daban kuma amsoshin sun bambanta. Sai malamai suke cewa abin da yasa amsoshin suke bambanta duba da wanda ya tambayar, duba da wanda ya tambayar, wani lokaci kuma da sigar tambayar. To nan mutlaki ne ayyul a'mali, waɗannan ayyuka, ayyul amali, wani aiki ne Allah ya fi son sa. Kaga wannan kuma yana nuna mana me? Yana nuna mana cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna kula da maratibul a'mal. Abin da ake nufi da maratibul a'mal shine akwai aikin da ya fi, kar ka je kai ta wahala a aiki mai yawa alhalin ba shi yafi ba. Saboda haka koyaushe ka yi ƙoƙarin sanin wani aikin ne ya fi, sai ka yi shi, sai ka ƙyale wanda, saboda idan ya zamanto kai wanda ya fi baka da matsala. Kamar yadda suke cewa ne, idan ka zo ka samu ƙato, wato kwalba, ƙatuwar kwalba, ƙatuwar kwalba, sai kake so akwai duwatsu, wato dutse manya, wato duwatsu ne yan manya manya, kana son ka sa su a ciki, akwai yashi kana son ka sa a ciki, akwai ruwa kana son ka zuba a ciki misali, ko akwai kuma ƙanana ƙanana, wato tsakon kwani, yan duwatsu yan ƙanana wanda ba manya kamar waɗannan, kana son ka sa su. Idan ka fara zuwa ka zuba yashin nan, ka zuba tsakon kwani na, waɗannan manyan ba za su shiga ba. Amma idan ya zo ka sa manyan, ka sa manyan, sai ka ɗebo waɗannan ƙananan, kana yi kana girgiza, kana girgiza, waɗannan sai shiga. Sai ka zo ka ɗebo yashin, ka zuba yashin, yashin sai ya samu hanya da zai zamanto ya shiga, sai kuma ka zuba ruwa sai ka ciki. Saɓanin da za ka fara zuba ƙananan sai su toshe wajen manyan, sai zamanto baka da lokacin da za ka yi. To haka ibada ma ake yi, sai ka duba wanne za ka yi, sai zamanto ragowar za su iya shiga. Kana son ka zauna ne ka yi zikiri da waye, na yawan faɗa wani lokaci ko a karatun baya na faɗa, kuma mutane har yanzu sun kasa fahimta. Addu'a tsakanin kiran sallah da ikama ai addu'a ce wadda take karɓaɓɓiya ko addu'a. To sai ga mutum dalilin jiran addu'ar bai yi kuma nafila ba. Kai da kake da mafi girman gara ba sa, yaushe aka fi son a karɓi addu'a? Lokacin sujjada, ko ba haka ba ne? Da lokacin tahiyya. Sai ka tashi, addu'ar nan da kake so kai, Allah ya baka ita, ko kuma Allah ya baka kuɗin, Allah ya baka waye, yi ta cikin wannan kayi sallah nafila, ka samu wannan nafilar da ake so ka yi, sunnatul rawatib din, sannan kuma kayi addu'ar a ciki, kayi sujjada, ka gaya Allah. To amma in ka zauna kai ta yin addu'ar, sai zamanto kana gama addu'ar, ba ce ba za a karɓa ba, an karɓa, amma kuma ka rasa me?
An fahimta? To wannan wato sanin maratibul a'mal ne. To anan Abdullahi dan Mas'ud yana tambayar wanne ne mafi girma, shine yace wani aiki ne ya fi soyuwa a wajen Allah, ya fi soyuwa a wajen Allah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace as-salatu, yin sallah ala waqtiha. Zalla akwai ruwayar da zo as-salatu li waqtiha, sallah abin nan kan lokacin da. As-salatu li waqtiha ba daidai yake da as-salatu ala waqtiha ba. Ala suka ce tana nuna ulu, wani ba ɗaukaka. Shi yasa suka ce wannan hadisin na ishara zuwa awwalul waqti, farkon lokaci, manufa sallah a farkon lokacinta. Sabanin da zaka ce fi as-salatu fi waqtiha ko as-salatu li waqtiha, kai sallah a cikin lokacinta. Saboda haka farko, tsakiya, ƙarshe duk ɗaya ne. Amma ala tana nufin farkon lokaci, banda wanda aka togaci. Misali kamar lokacin zafi da ake sa a jinkirta sallar azhar ko kuma sallar isha da ake son a jinkirta, mutane ba gajiya za su yi bacci ba. To wannan an fi so kai sallah a farkon lokacin sallah, farkon lokacin sallah, saboda wannan hadisin na Abdullahi dan Mas'ud ala din da yazo suka ce ala tadullu ala al-ulu. Saboda haka farkon lokaci shine aula. Saboda haka yi sallah a farkon lokaci, ya zamanto kana cikin wanda zaka zamanto farko farkon lokaci. Qultu thumma ayyu, bannan bayan wannan akwai kuma yadullu ala tartib, manufa jerantawa ne, daga kaza sannan kaza. Manufa birrul walidain, kyautata iyaye ba zai kamo wannan ba, saboda sai an samu wancan sannan wannan zai biyo baya. Ko yaushe in an samu sallah kan lokaci yafi kyautata wa iyaye wato matsayi. To tambaya anan ita ce, sai zamanto an yi kiran sallah farkon lokaci ƙarfe 1, kai dan misali ƙarfe 1 kake zuwa sallah ko 12:30 ko, sai mahaifinka ya ce da Allah dan zauna ka dan yi min wani abu aiki a nan. Sallah a farkon lokaci ya fi, sannan kyautata wa iyaye, wanne za ka yi? Da sallah ta fi, sallah ta fi, sallah za ka yi ko kuma kyautata? Ya ce ba wani zan je in yi sallah ta kan saboda zan sallah in dawo. Wannan kuma a babi ne daban, ba wannan babun ba ne. Manufa wannan babun babu ta'aruzi, manufa babu wannan ya ci karo da wannan. An fahimci abin da yake nufi? Sallah ce dama kana da ba wani nauyi a kanka na iyayen, to sai ka je ka yi wannan sallan. Amma yayin da ya zama ya ci karo da abin nan ne iyaye, malamai littattafai ne ma da su akan cewa me ma haƙƙo taqdim, yayin da ya zamanto inda ta'arud ko tazahum suke kiransa, inda tazahum, idan abubuwa biyu suka zo maka lokaci ɗaya, wanne ake fara gabatarwa? Akwai abin da yake shi ya fi falala, shi ya fi lada, amma sai a ce ka gabatar da wannan. Kamar yadda za su gaya maka cewa idan ana kiran sallah kana karatun Alkur'ani sai ka dakata, alhalin karatun Alkur'ani ya fi kiran sallah daraja da kima. An fahimci abin nan ɗin? To a nan sai ka yi wa iyaye biyayya, saboda za ka iya riskar sallar a wannan sallah a cikin lokacin da kawai ka rasa falala ne na farkon lokaci. Su kuma yi musu bin umarnin su kuma wajibi ne. Saboda haka bin umarnin wajibin shine lallai, ba zamantowa neman falala ba. Ka fahimta kuwa? As-salatu sallah farkon lokaci falala ne, ba wajibi ba ne, saboda za ka yi jinkirta ka yi a kusa da ƙarshen lokaci, haka ne? Kuma sallar ka ta yi, ko baka yi zunubi ba, baka saba wa Allah ba. Amma sun ka ƙi mar biyayya ba, ka saba wa Allah. Saboda haka a nan cin karo ne tsakanin abin da yake wajibi da abin da yake falala, sai ka ƙyale wannan falala sai ka bi shi. Kuma birrul walidaini, sannan kai wa iyaye wato kyautata musu, kyautata wa iyaye. Qultu thumma ayyu, sannan nace sannan wanne? Sai yace aljihadu fi sabilillah, wato yin jihadi dan ɗaukaka kalmar Allah. Ma'ana kenan idan ya zamanto sai aka zo za a tafi jihadi, sai babanka ya ce ba za ka tafi jihadin nan ba, ni so nake ka zauna ka kula min da shanuna, wanne za ka yi? Kula da shanu za ka yi. Sai a lokacin da jihadi ya zama wajibi a kanka. Yaushe jihadi yake zama wajibi a kanka? Idan abokan gaba sun farwa gari. A babanka dan ya ce ka je ka kula da shanu, ai saboda shi ma zai iya mutuwa, saboda haka sai ka kare. Zai zamanto dole ka yi biyayya akan wannan.
Sai kai biyayya ka ƙyale shi. Amma ba haka ba, jihadi, duk girman jihadi da aka ce in mai jihadi ya fita ana rubuta mar lada, in kana son ka kamo shi ne ka fara yin sallah da azumi, ba sha ba kakkautawa ba daina sallah har sai ya dawo. To bai kai kai wa iyayenka kyautata wa iyayenka ba, yana bayan wannan. Wanda haka waɗanda suke da iyaye kaga su suke da garaɓasa. Wanda iyayen suka tafi ɗin nan mun an rufe wannan ƙofar. Shi yasa da yawa daga cikin magabata iyayen sun mutu sai su ta kuka. Ya ce ku abin nan kaza da ka babu ta dangana. Ya ce ba haka ba ne, ya ce ƙofofin aljanna ta ne aka rufe. Aljanna na ƙarƙashin kafar mahaifiya, an rufe. Uba shine awsat abwabil janna, shine tsaka tsakiya. Manufa kana son ka shiga a tsakiya, ba wai a gefe ba an dan matse ka kowa gefe da gefe, tsakiya kawai ka shiga gadan gadan, kawai ka miƙe ka shiga, uba ne. To an toshe, wanda ya mutu an toshe wannan ƙofar, ita ma uwa an toshe. To ya ra'ayi ba ka samu tashin hankali ba? Wanda haka wanda yake da iyaye je nemi yadda su. Yalla bai Allah ya muku baiwa, saboda kai ta gode wa Allah. An yi rakiya mai tsayi, Allah subhanahu wataala kuma. Amma nan da mun ka tafi nan sai dai ko mu ta adda mu ta fatan ina ma ina ma, kuma ba ka samu ina ma ina ma sai bayan ba sa nan. Duk wanda yake ɗa nagartacce za ga cewa ina ma ɗinsa bayan iyayensa sun tafi sai sun ƙaru. Wallahi daidai da wani abin da kake ganin ba komai ba ne dan suna raye ɗin nan, suna tafiya sai ka ji cewa ina ma ni nake kaza, ina ma ni nake kaza, ina ma nake kaza. A lokacin wani masallacin ma kake zuwa ce ina ma lokacin ma tare ma kawai zan bi shi mu je masallacin da yake duk yanda yake so ɗin nan mu je. Sai ga ka rasa abubuwa da yawa. To mutum ya zamanto ya lallaba waɗannan abubuwa. Wannan babin muhimmi ne sosai. An Abi Hurairah radiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يجزي ولد والدا إلا أن يجده مملوكا فيشتريه فيعتقه. رواه مسلم. وعنه أيضا، أوكي، ضم زيادة. وعن أبي هريرة، عن كربو أبو هريرة رضي الله تعالى عنه قال يتي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من الله صلى الله عليه وسلم ياتي لا يجزي ولد والدا، babu wani ɗa da zai iya biyan mahaifinsa abin da ya masa illa an yajidahu mamlukan, sai idan ya same shi, sai inda a ce zai same shi a bawa, fa yashtariyahu, sai ya saye shi, wa yutiqahu, sai ya yantu da sayan nasa. Rawahu Muslim, wa Muslim. Ba yana nufin yawa ma'anar hadisin, kamar ana hadisin abin da yake nufi, kamar idan mutum ya samu ɗa ba mahaifinsa an kama shi ya zama bawa, ko kuma shi da mahaifin dukansu bayi ne, sai Allah ya sa shi ɗan ya samu ‘yanci, ya samu kuɗi, ya zo ya sai uban, sai zai ce ya ‘yanta shi, to kamar ya biya wannan uban abin da aka yi. Haka hadisin ke. Amma malamai da suka zo bayani suka ce ba wai ana nufin ya biya shi manufa shi kenan ya sakanta mar sun zamanto kunnen doki baya bin sa bashi ba, haka ba ne. Abinda abin yake nufi shine dama asali a musulunci kana miƙa kuɗi ka sai mahaifinka, inda ce misali mutum zai sai mahaifinsa, kana miƙa kuɗi kana saya wannan mahaifin naka ‘yantacce ne, ko ka ce ka ‘yanta shi ko baka ‘yanta shi ba ya ‘yantu. It's automatic. Ka gane? Kawai ka canza daga NEPA zuwa solar ko kawai is automatic, kawai ka canza. Ko ka ‘yanta shi ya ‘yantu, ko baka ‘yanta shi ba ya ‘yantu. Sai suka ce ma'anar wannan misali kenan. Shi yasa inda ce mutum zai samu mahaifinsa, mahaifiyarsa bauta yana sayan su, shikenan sun zamanto ‘ya'ya ɗaya kenan. Abu na biyu shine ana nufin girman, saboda ai wani lokaci sayan ba wani abu ba ne, wataƙila yana da kuɗi, Allah ya mar kuɗi, ya zo ya tar da su, ya zo ba komai ba ne a cikin waɗannan abubuwan, balle ya ce zai burge su. Wataƙila wani uban ma zai fi son ya ci gaba da zama a gidan da yake saboda ana kyautata mar, ana mutunta shi, ana waye, ana waye, baya jin wani ɗar, kawai dai sunansa bawa ne kawai a cikin waɗannan abubuwan. Saboda haka ba wai ana nufin ya biya shi biyan uba manufa shi ma kamar yadda ubansa ya haife shi, shi ma ya rama wannan haihuwar ba. Amma ana nufin cewa girman al'amarin mutum ya kwatanta bauta, na mu musan bauta ba, Allah ya kiyashe mu, Allah kuma ya kare mu. Kawai abin da muke iya kwatanta shi mutanen Gaza ko mutanen Sudan, shine za mu iya kwatanta wani abu na bauta.
Ga misali za a an sa mutane sarƙa da chain ana jan su, ana zuwa abin nan, mutum ya zamanto ko da shi mutum a jera shi da shi da yarsa da matarsa da waye a kasuwa an jera su. Hajiya, nawa za ku sai wannan? Wani zai ce ni yar nake so zan sayi ta. Wani zai ce sai kana mutum yana kallo a ɗauke, ko uwa tana kallo a ɗauke yarta. Tashin hankalin ai ba kaɗan ba ne, ba kaɗan ba ne. Ta mutum ba zai san wannan abin ba sai kada Allah kuma ya nuna mana. Waɗansu suna ce Allah ya kawo ƙwarƙwara, mu ba mu a wannan rayuwar kada Allah ya kawo, saboda mutum ya san inda abin zai je faɗa. Kamar yadda zaka ji wannan haka zaka shi yasa musulunci ya wato ya karfafi cewa yantar da su, a yantar da su, a yantar da su, saboda tashin hankalin ba kaɗan ba ne. Mutum yana kallo a zo a raba shi da 'ya'yansa ƙanana, a ce wannan an saye su nawa zaka 100,000, ya miko 100,000 a kwance su ya yi gaba da su. Sunan wa ni'mal wakil. Abin tashin hankalin ba kaɗan ba ne. Wani lokaci gara ya zamanto sun mutu, harbe su, ka san cewa shikenan kafin da rai da su. Mutum yarsa ya ga cewa shikenan wani ya tafi, shikenan ya zamanto kuyanga, ya in ya gaji da ita kuma ya fito da ita kasuwa, wannan kuyangarwa zai saye ta, wanda bai isa ba ya zo haka a ta yawo da ita. Wannan tashin hankalin da shi uban zai iya ji ko ɗan zai iya samun kansa a irin wannan abin ya yanta mahaifinsa, zai ga cewa idan ka kwatanta cewa mutum shine za a sayar da shi, zai zamanto an yanta shi, ba ƙaramin wato rahama zai ji ba a cikin zuciyarsa. Kamar haka wannan zai zamanto ya yayi mar wannan damuwa, kwatankwacin yayewar da shi ya yi masa da ya haife shi ya kula da shi, yaye masa waɗannan damuwar. Amma ba haka ban ka kwatanta rayuwarsa ta shekara 5 da mahaifinsa yana ƙarami yayi, ba ka ya kwatanta da wannan sai da shi sai yantar da shi da aka yi a bawa ba. Saboda haka ma'anar abin nan ne shine ya yantu, sannan kuma mutum ya zamanto ya kyauta. To ya ma halatta tukuna mutum ya ga babansa a cikin bauta yana da halin da zai saye shi ya yanta shi ya ƙi sayar da shi? Ce tambayar. Mutum ya gan shi ya ga cewa kai ni babana ne, amma dai kawai gaba shi ya ci gaba da wutar ba zai yi ba. Allah subhanahu wata'ala ya mana jagora, Allah ya kare mu, Allah ya shiga cikin al'amarin mu. Ɗan uwanmu da suke Sudan, Allah ya yaye musu wannan damuwa da suke ciki. Ɗan uwanmu da suke Gaza su ma Allah subhanahu wata'ala ya kawo musu ƙarshen al'amarin su. Allah ya yaye musu wannan damuwar da suke ciki. Waɗanda kuma suke nufin mu da sharri, Allah ya mai su musu da sharrin su kansu. Dai mun ce hasbunallahu wa ni'mal wakil wala hawla wala quwwata illa billah. Allah ya mana maganin su ta inda muke zato da ta inda ba ma zato ma. Allah ya karya nufin su, Allah kuma ya mayar musu da munanan nufin su kawunan su. Allah kuma ya kawo mana aminci da kwanciyar hankali. Da yadda kuma abubuwa suke ta ƙara bayyana, waɗanda muke zaune tare da su da waɗansu suke da musulunci suke ƙoƙarin kuma zuga su da tunzura su, Allah kai mana maganin su baki ɗaya, Allah kai mana maganin su. Wai dai kuma jan hankali ne a wajen mu, mu kuma musulmi mu faɗaka, mu dawo cikin hayyacin mu, mu kula da wannan. Idan ya zamanto shugaban zaɓe gaba ɗaya da aka bayar yana daga cikin wanda suka rubuta wannan document ɗin wajen shafi 213 akan cewa kisan ƙari, wato kisan kiyashi muke yi wa waɗanda ba musulmi ba a nan, kuma shine shugaban zaɓe yanzu. Kaga tashin hankalin yana da yawa. Saboda haka sai mu shiga taitayin mu kuma mu ga cewa mu yi abin da ya kamata, mu yi abin da ya kamata, domin wannan abu ne da bai kamata mu bari. Dan duk abin da zai iya cutar da mu zai yi, duk abin da zai iya cutar da mu zai yi. Saboda haka Allah ya mayar musu da kaidin su kawunan su, kuma Allah ya tankwabe abin da suke so su yi na sharri gaba ɗaya daga hannunsu. Allah subhanahu wataala kare ba su nasara. Allahumma ramana bi su'in wa kaidin farudda kaidahu fi nahri wa ashghilhu fi nafsi واجعل تدبيره تدميرا عليه يا قوي يا عزيز يا من هو على كل شيء قدير. اللهم من رامنا فرمه ومن كادنا فكده ومن نصب لنا شوكة الشر فخذه ولا تمهله يا قوي يا عزيز يا جبار يا منتقم يا من هو على كل شيء قدير. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.